نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان آسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم؟ وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. Lokacin da Annabi Musa ya dawo, wato daga wajen ganawa da Ubangijinsa, ya kuma dawo zuwa wajen mutanen shi, ghadbana asifa, yana mai hushi, yana mai bakin ciki. Qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di. Sai ce tir da yadda kuka maye a bayana. A ajiltum amra rabbikum, kun gaggauta al'amarin Ubangijinku ne na alƙawarin da ya maku zai zo maku da littafi wanda zai zama shari'a ko ƙarin shari'a gare ku. Kun gaggauta wannan lokacin ne? Wa alqal alwaha, ya jefar da alluna. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya kama kan dan uwansa yana jan shi zuwa gare shi. Qala ya ibna umma, sai dan uwa ya ce ya kai dan uwata, innal qauma istad'afuni, mutane na sun raunana ni, sun rena ni, ba su ɗauke ni bakin komi ba. Wa kadu yaqtuluna ni, sun yi dab da su kashe ni. Fala tushmit bil a'da, kada ka darantar da makiya gare ni. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada kuma ka sanya ni cikin mutane azzalumai. To sai Annabi Musa ya gano kuskuren shi na gaggawar da yayi na ɗaukar hukunci kafin ya san me ya faru. Yanzu da ya gano dan uwansa bai yi sakaci ba, qala rabbi ighfir li wa li akhi, sai ce ya Allah ka gafarta mani ka kuma gafarta ma dan uwana, wa adkhilna fi rahmatik, ka kuma shigar da mu cikin jinkanka, wa anta arhamur rahimin, kafi kai ne mafi jinkan masu jinkai. Wayannan ayoyi cikon abin da ya gabata ne. Mun ji a jiya yadda mutanen Annabi Musa suka riki ɗan maraƙi suka bauta masa koma bayan Allah. Mun kuma ji cewa Allah mai girma ɗaukaka ya ba Annabi Musa labarin abin da ya faru tun yana wajen ganawa da Ubangijinsa. Allah ya ba shi labarin kaji kaji abin da mutanenka suka yi bayan ka zo nan.
To bayan komai ya kammala, ya ƙara gana da Ubangiji, sai Allah ya faɗi dawowarsa zuwa wurin mutanensa. Sai Allah ya ce, walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Kalmar asifa tana ɗaukar ma'anoni guda uku. Ko da ta ɗauki ma'anar damuwa, ko ta ɗauki ma'anar baƙin ciki, ko kuma ta ɗauki ma'anar fushi mai tsanani. Shi yasa Allah ya gwama su wuri guda a cikin wannan aya. Ghadbana asifa, yana cikin hushi, yana cikin ɓacin rai. To ko ka ce ɓacin rai, ko ka ce damuwa, ko ka ce baƙin ciki, ko ka ce hushi mai tsanani. Wanda abin da Annabi Musa ya gani na bautar wani Allah shi ya haifar mashi da shiga cikin wannan hali. Nan take ya fusata, ya samu damuwa wadda ta haifar da ɓacin rai a lokaci ɗaya. Wanda wannan na nuna mana girman shirka da Allah da haɗarin shirka da Allah, da kasancewar shirka da Allah tana fusatar da mutanen kirki bayan Allah managarta. Saɓanin yau abin da ke faruwa a cikin mutane. Yanzu yin shirka a cikin mutane bai cika damar da mutane da yawa ba. Za mu ga shirka ƙuru-ƙuru, mu ji shirka a fili a bayyane, gata ana yi, amma ko oho, rai bai ɓacewa, ba a samun damuwa, ba a baƙin ciki, ba a kuma hushi. Malam bana kashe wannan gudar da Allah, biyun su ne suke haifar da wannan. Amma da yanzu mun ji kalmar alfasha sai ga mun husata. Yanzu a cikin masallaci ne wani zai tashi ya cika baki ya furzar, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin masallaci yake zagi. Amma da wani zai tashi ce a bani saboda Allah da annabi, ba wanda zai damu, sai kaɗan. Kaga shi wanda ya yi zagi ya cika baki sai a hushi da shi. Balle a baka labarin ce ai ga wani can ya sha giya cikin masallaci, ce inna lillahi giya, ko a ce an kama shi yana zina cikin masallaci, sai ga duk hankalin mutane ya tashi, an fusata, an samu ɓacin rai, an shiga cikin damuwa. Wannan ko bai kai matsayin shirka ba, don kaba'ira ne, babban laifi ne. Amma wanda ya zo ce a bashi don Allah da annabi, shirka ce ya karama, wanda girmanta ya haura girman zina da luwaɗi da duk wani aiki na kaba'ira da ka sani. Yasa lokacin da aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ma sha Allahu wa shi'ita, in Allah ya ga dama kai ma ka ga dama, sai annabi ya ce aja'altani lillahi nidda, kana neman ka mai da ni kishiyar Allah? Qul ma sha Allahu wahda, ce in Allah ya so kadai. To haka ya kamata mu fusata, mu hasala, hankalinmu ya daga, mu samu ɓacin rai idan muka ga ana shirka da Allah, fiye da yadda ranmu zai ɓaci idan mun ga ko mun ji ana alfasha ko ana wani aiki na kaba'ira. Da suka ji Annabi Musa yana dawowa ya samu mutanen shi sun bar tauhidi sun kuma suna shirka, ya shiga cikin wannan hali, ga hushi ga ɓacin rai take. Abu na uku, sannan ya shiga kwaɗa, yana ce masu bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, tir da maye mani da kuka yi daga baya, bayan na tafi maye wadda kuka yi mani da ita, maye wadda kuka yi mani tir da ita. Allah waddan wannan maye wadda kuka yi, in ba ku kan tauhidi, in ba ku kan kaɗaita Allah da bauta, yanzu in dawo in tarar da kuna shirka da Allah? A ajiltum amra rabbikum, kun gaggauta zuwan al'amarin Ubangijinku ne? Hassan al-Basri ya ce kwana 40 ɗin nan da ya yi don ya gana da Ubangiji sai suka sun yi yawa. Shine ma'anar a ajiltum amra rabbikum, yanzu kun gaggauta al'amarin Ubangijinku. Ubangijinku ya ce bayan kwana 40 in zo in gana da shi, ya bani littafi da zai zama ƙarin shari'a gare ku. To menene na gaggawa? Me ya haifar da wannan gaggawa taku? Kwana 40 kacal har kun canza kun zama wani abu daban. A ajiltum amra rabbikum, kun gaggautar da al'amarin Ubangijinku ne na cewa bayan kwana 40 zai zo maku da shari'a, zai zo maku da littafi da zai zama ƙarin shari'a gare ku. Abu na huɗu, wa akhadha wa alqal arwah. Allah dama ya bashi alƙawalin da ya mashi, at-taura wadda Allah ya rubuta ta a cikin alluna, ya kuma zo da allunan. Ka ji girman magana Allah, ka ji girman wa'annan allunan da suke ɗauke da magana Allah. Amma saboda ganin an yi shirka, wa alƙal alwah, sai jefar da allunan, duk da sanin girmansu da sanin girman abin da ke cikinsu shine magana Allah. Amma ganin shirka ya sa kusan kamar ya fita cikin hayyacinsa, ya yi fushi, ya jefar da alluna. Kuma jefar da allunan da ya yi sai da suka kakkare, suka ɓaɓɓare, don a nuna maka jehowar ba wata ajiyewa ba ce, jehowa ce ta musamman, jehowa ce ta sosai. Ya jefar da allunan da ƙarfi, suka ɓaɓɓalle, suka tsatsage, wanda ba da manufa ya wannan ba. Don magana Allah ba a wulaƙanta ta, magana Allah ba a rena ta, magana Allah ba a jefar da ita. Duk abin da kuma ke ɗauke da maganar Allah yana da girma, yana da kadari, ba za a walakanta shi ba. Kuma bai yiwuwa Annabi Musa ya walakanta maganar Allah ko abin da maganar Allah take cikin shi, bai yiwuwa. Amma a lokacin ya riga ya fusata, fusatar da ta haifar da bai ma san lokacin da ya jefar da allunan ba. Kuma irin wannan fushi idan mutum ya yi shi, Allah bai kama shi da laifin da ya yi. Wa alqal alwah, ya jefar da wa'annan allunan wanda attaura ce take cikin allunan, attaura ce Allah ya rubuta cikin allunan, wanda ba kamar zuwan Qur'ani ba. Qur'ani ya zo rubuce a cikin Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza da kenan duniya, amma za a saukar da shi ba rubuce ake zuwa da shi ba, ana zuwa da shi ne magance. Mala'ika Jibril ya karanta, annabi na ji. In ya gama, annabi ya kirawo sakatarora marubuta, ya ce ku zo, ya karanta musu su rubuta. Amma shi Annabi Musa da za a bashi attaura sai aka bashi ita a rubuce a cikin alluna. Amma da wannan al'amari ya faru, yana riƙe da allunan cikin girmamawa da mutuntawa da darajantawa, amma ganin wannan hali yasa ya ɗauki allunan ya jefar, ba da manufar walakantarwa ba, saboda shiga hushin da ya yi. Malamai suka yi bayani cewa ɗayan abubuwa biyu ne ya haifar da jefar da allunan. Abu na farko, abin da muka ji, fusata ce, ya yi hushi ya fusata. Abu na biyu suka ce, duk da mai wannan magana tana da rauni kwarai-kwarai da gaske, cewa wai a lokacin kuma Allah ya gwada mashi falalar al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga cewa al'ummar Annabi ta fi al'umma ta yi, to ya wannan ya fusatar da shi ya jiho da allunan. Wannan ba gaskiya ba ne. Magana farkon ce gaskiya, fushi ya yi, wanda gashi na cikin nassin Qur'ani, walamma raja'a Musa ila qaumi ghadbana asifa. To wannan hali na hushi da ɓacin rai Shi ya kai shi ga jefar da allunan, ba wani abu ba. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Sannan ya kamo kan dan uwan shi wanda shi ya ban amanar kulawa da mutanen shi. Dama kafin ya tafi ya ce ka kula da kyau, kar ka biye ma maɓannata, sa ido kan waɗannan mutanen, kada kuma ka biye ma maɓannata a cikinsu. To da ya dawo ya ga sun lalace, sun koma suna bautar wani Allah, kuma abin haushi, abin bakin ciki, Allah da su suka yi shi. In ban da wauta da jahilci da rashin hankali, abin da kai ka yi kuma ka zo ka bauta mashi? Ai ka bauta ba wanda ya yi ka, ba ka bauta ba abin da ka yi ba. Da haka wanda na nuna jahilci da wauta ta Bani Isra'ila, jahilci da wauta na Yahudawa, zo su bauta mana wanda ba Allah ba. Kamar masu bautar hotuna a yau cikin mutanenku, kaga babu rashin hankali ya kai wannan hoto. To sai ya kamo wuyan dan uwansa yana ja, ko kan dan uwansa yana ja zuwa gare shi, ya jawo shi da ƙarfi zuwa gare shi, ba tunkuɗe shi yayi ba ya faɗi. Dan tunkuɗe shi ya faɗi, kaga jin zafin kawai na tunkuɗe wanne da faɗuwar bayan su shike na ba wani jin zafi. Amma sai Allah ya ce ya jurruhu ilaihi, yana jan shi zuwa gare shi. Kaga wannan ya nuna yana da manufar ɗaukar mataki a kan shi, yana da manufar azabtar da shi. Don da turewa ne, zahi biyu ɗaya zai ji, zahin bugun turewa da faɗuwar. Amma wannan sai Allah ce ya jurruhu ilaihi, nuna zai ɗauki mataki na azabtarwa gare shi. Ga dai kamun kai ka sani Musa wane ne? Ai mun ji lokacin da Baƙibɗe fastaghatha wallazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi fa wakazahu Musa faqada alai. In dai zai bugi mutum ya mutu, bugu kawai ya mutu, ai ka san wannan magana ƙarfi ba sai an gaya maka ba. Sannan ga rijiyar can da mutane da yawa ne suke ɗaukar ta su buɗe, shi kaɗai je buɗe ta ya sha da 'yan matancin ruwa. Kaga magana ƙarfi ga Annabi Musa ba sai an gaya maka ba, akwai ƙarfi. To fa wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Kai ka san ba ƙaramin kamu ba ne ga irin wannan mai ƙarfi. Ya kamo kan ɗan uwan shi yana jawo shi zuwa gare shi. Tun kafin ya yi bincike ya ji shin yana da hannu cikin wannan lalacewar da suka yi ta bautar ɗan maraƙi ko bai da hannu, kafin ya san haka ya ɗauki wannan mataki. Duk wannan akan uzuri ne. Hushin da ya yi duk shi ya haifar da wannan. Saboda fusata bai ma tsaya tambaye shi me ya faru ba. Daga baya shi ya gaya abin da ya faru, kamar yadda za mu zo mu ji. Sannan Allah da kan shi ya barantar da Annabi Haruna cewa bai da hannu cikin abin da ya faru. Kama Annabi Musa tun da yana cikin fushi duk bai tsaya wannan bincike ba. Sannan cewar Allah wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilaihi, ya kama kan dan uwansa yana jan shi. Me ake nufi da kai a nan? Ko dai ya zama ar-ra'su a cikin wannan aya yana nufin gemu, gemunsa ne ya kama, ko kuma ya zama ar-ra'su gashin kansa shi ya kama, ko ya zama ar-ra'su kunnensa shi ya jawo. Duk wa'annan suna ɗaukar ma'anar ra'asu. Ana iya ce ma gemu ra'asu, ana iya ce ma gashin kai ra'asu, ana kuma ce ma kunne ra'asu. Duk wa'annan suna ɗaukar ra'asu. To a cikin wa'annan abubuwa ɗin guda uku da Allah ya ce wa akhadha bi ra'si akhihi, me Allah ke nufi? Gemun yake nufi ko gashin kai ko kunne? Duk malamai sun fassara wannan, kowane ɗaya na iya shiga, amma dai na farkon shine daidai, dan nassin Qur'ani da ya nasanta wannan cewa kan ne ya kama da kuma gashin gemu. Ya riko kai da hannun dama misali, ya kamo gemu da hannun hagu ya jawo shi, haka zai jawo.
Musamman gemun ba irin namu ba ne da muke daddacewa, gemu ne mai tsawo. To ya kama gemun da hannun dama, ya kamo gashin kai da hannun hagu ya jawo shi, domin ya ce la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Da haka gemun ne da kuma kai su ya kama da hannuwan shi biyu ya jawo su, ya jurruhu ilai, yana jan shi. Da wannan ne malamai suka ce dukkanin annabawan Allah suna da gemu. Allah bai taɓa yin annabi wanda bai da gemu ba, kuma gemun cikakke ba na wasa ba, saboda ba su gyaran huska, ba su daddacewa, suna barin gemunsu yadda yake. Shi yasa wata rana wani musulmi ya kalubalance wani kirista ya ƙure shi. Wani kirista ne ya zo wajen wani musulmi, irin taya musulmi da kiristoci suke yi, wai sai ya ce musulmi ya zo ya mashi wa'azi. Kan suna wannan renin wayan, wai mai kashi ya zo wajen wanda ya yi wanka ya ce ni da kai wahi kyau. To ya sai ga kirista ya zo wajen musulmi ya ce masa wai na so ya masa wa'azi. Tarki musulmin malami ne ya sa abin da yake yi, ya ce bismillah. Ya yi hayaniya ta ya ƙare, ya yi suratai ne ya ƙare. Bayan ya ƙare, cito dakata, tsakaninka da Allah, da ni da Annabi Isa da kai, shin tsakaninka da Allah Annabi Isa ni yake kama da ni ko kai yake kama da kai? Tsakaninka da Allah gaya mana gaskiya. Sai kalli musulmi ya gashi da gemu, ya ce wallahi kai yake kama da kai. Shi kiristan bai da gemu. Mu duk kiristoci sun sani Annabi Isa na da gemu. Ga ma hotuna nan, hotuna suke nuna na ƙarya, su ce wannan shine Jesus, suna nuno shi da hoto, amma da gemu da komi, da kuma shiga irin ta musulmi. Mutumin kuma yana tare da mata ta tana cikin hijabi da niƙabi. Sai ce tsakaninka da Allah kuma Maryam da mata ta take kama ko da mataka take kama? Ya kalli Maryam cikin hijabi, ya tuna Maryam da hijabin take sawa, ya kalli wannan mata ta musulmi, ya ce wallahi da mataka take kama. Ya ce yanzu addinin Isa da addinin yake kama ko da addinin yake kama? Nan wurin fa buhita alladhi kafar. Nan wurin sai a kai kirista ga bango. To gemu yan uwa alama ce ta mutuntaka, alama ce ta kamala. Kuma a ƙasar nan ba a san mutane da aske gemu ba sai zuwan Bature, sai zuwan Turawan Ingila a Najeriya, su suka zo mana da aske gemu. Amma duk magabatanmu da malamanmu da almajiranmu da 'yan kasuwanmu da masu mulkinmu duk za ka same su da gemu. Turawa ne suka zo mana da aske gemu. Kuma aske gemu illa ce babba. Na farko dai ka canza halittar Allah. Duk wanda ya aske gemu ya canza halittar Allah. Domin gashin da ke jikin ɗan adam iri-iri ne. Akwai gashin da aka yi maka izini ka bar shi, kar ka taɓa shi, an hana ka cire shi. Akwai gashin da aka umarce ka da ka cire shi. Akwai gashin da aka yi shiru ba a ce maka komi game da shi ba. To gashin da aka umarce ka da ka bar shi ka taɓa shi, baya halitta ka taɓa shi. In ka taɓa shi ka canza halittar Allah. Kaga gashin gemu, shari'a bata maka izini ka taɓa shi ba. Ko irin a ce a ɗan a saita gemu, wani ya yi wani tsawo, a ce a ɗan daidaita su, baya halatta. Ka bar shi yadda Allah ya hito da shi. In ya hito maka shi yadda kake so, ka bar shi. In ya fito maka da shi yadda baka so, ka bar shi. Ba a maka izinin ka taɓa shi ba. Sai gashin gira, shi gashin gira shi ma ba maka izini ka taɓa shi ba. Sai gashin da ke kan maruhin ido, Shi ma ba maka izini ka taɓa shi ba, sai in yayi yawa shi na ido ko na gira, yana taɓa ido yana cutarwa, to na wurin ana isaita shi don guje ma cutarwa. Amma shi na gemu babu izini na a taɓa shi ko a kwaikwaye shi ko a yi gyaran huska ko a daddace shi, a bashi yadda yake. Sai gashin hannu, za ga wani tun da 'yan yatsun shi yana da gashi har zuwa abin nan ɗin shi, zira'in shi duk gashi ne, gaban shi nan ƙirjin shi duk gashi, ƙawawun shi, ƙwabrin shi duk gashi. To 'yan nan shari'a ta shiru a kansu, bata ce komi ba a cire ko ka a cire. Sai gashin hamutta da na mara, su kuma shari'a ta ce a cire su, kar ma a basu su wuce kwana 40. To wannan shine hukuncin Allah, shine shari'ar Allah. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ya zo da gemu. Har wani sarki cikin sarakuna kafirai ya taba aiko da saƙo, ya turo wani bawan shi, sai bawan ya zo da askakken gemu. Manzo Allah ya kalle shi ce, kai, wai umarce ka da aska gemu? Sai ce rabbi, wai mai gidan shi shi ya umarce shi. Sai manzo Allah ce, ni ko Ubangiji na ya umarce ni da kammala gemu da barin shi ba tare da na taba shi ba. To annabawan Allah dukkanin suna da gemu. Kuma aske gemu bayan zaman shi canza halittar Allah saba manzan Allah ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da a bar gemu yadda yake. Kalmomi ta amfani da su, kowace kalma kamar wafiru, arhu da ire-iren waɗannan kalmomi suna nufin barin gemu yadda yake ba tare da an taɓa shi ba. Kisa sahabbai suka siffanta annabi, suka ce gemun shi ya cika nan, suka nuna ƙirjin shi, suka ce ya cika nan, sannan kuma ya cika nan, suka nuna kumatun shi. Har sahabbai suna iya ƙirga adadin ayoyin da manzan Allah ya karanta a sallar da ake karatu a sirce, kamar azhar da la'asar, suna iya kimantawa ta hanyar bugawa gemun shi. Haka san gemu ya girma ƙwarai. Shi yasa ji wata rana cikin maulidi wani ɗan ɗariƙa na siffanta manzan Allah, sai ya zo ya ce wa kana kathful lihiya, wallahi sai ya wuce bai fasara ba. Ya ce manzan Allah ya kasance mai gemu cikakke, yana karanta larabcin a sai ya tsallake bai fasara ba sai ya wuce, saboda shi ya solce ko ina, ya aske gemun gaba ɗai ba da komi. Ka kuma karanta wannan a maulidin manzan Allah zai yi wahala, da ya karanta ya kasa fassarawa. Abu na uku, aske gemu da'a ce da biyayya ga shaidan. Dan shaidan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalq Allah, zan umarce su canza halittar Allah. Abu na huɗu, aske gemu kama ne da mata. Babu wata kama da mata da ta kai ga aske gemu. Wallahi gara ka ɗaura zani, ka ɗaura ɗan kwali, wallahi talla kanka aske gemu. Wallahi malam, gara ka ɗaura ɗan kwali, ka sa rigar nono, ka sa jan baki da wane ne, ya fi maka sauƙi. Don kawai za ka iya cire su kamar yadda suka ka nemi Allah gafara lokaci guda ka dawo mutum. Amma duk wanda aski gemu rana guda zai dawo mutum? Kak ba zai dawo mutum rana guda, sai an yi kwanaki. Ka kama da mata. Wanda har malaman musulunci, musamman malaman malikiya, inda suke gane ɗan daudu a ga mutum ba gemu. Wallahi tallahi malam, malaman malikiya alamar gane ɗan daudu a wurinsu a gabe da gemu, a gan shi da askakken gemu. Shi yasa Muhammad Salih bin Uthaymin ya ce wanda ya aske gemu fasiki ne, kuma fasikancinsa ya fi muni, ya fi illa akan fasikancin sauran mutane. Domin shi laifin shi, fasikancin shi, tallashi yake yi. Ko ina na tallata, gashi ne ya aske gemu, gashi ne ya sa ma Allah, Gashi nan bai kama da manzon Allah ba, gashi nan ya bi shaidan, gashi nan ya yi kama da Yahudawa, gashi nan ya kama da mata, yana tallata wannan. Kuma kana aske gemu kana gwada ma yaranka kenan cewa gemu bai da kyau, da ka sai ɗayanka su tashi su ma suna aske gemu. Sannan ku je da gemu ya zama wani abin fitra, da wahala ka ɗauki yaro jariri wanda ya fara wayau ba gano shi ya kama gemun ka ba, fitra ce. Sannan gemu kammala ne a ɓangaren lafiya. Gemu yana wajen kiwon lafiya, yana ba da kariya ga lafiya. Shi yasa wani malami a Makka ya rubuta littafi ya sa masa al-lihya baina sunnati wa tib, gemu tsakanin sunna da medicine. Ya faɗi ɓangaren lafiya irin kariyar da gemu ke ba mutane. Sannan ai mutum zai ji kunyar ɗan uwa. Yau ka mutu ka je ma Allah da huska kamar ta mace. Za ka haɗu da Allah gobe kiyama. A cikin kabari akwai haɗuwa da mala'iku. Sannan gemun nan ba nauyi gare shi ba. Aski gemun ma ya fi zama matsala. Da wasu in ya aski gemun zai zama wurin zai ta ƙwaraje, sannan zai ta susa, sannan ga nakasa, kana ganin kamar kawaye kawaye wajen waɗanda ba su da addini. Amma duk wanda ke da addini shi a wurinsa kai ba gadaje ne, kai mai sabo ne, kai fasiki ne. To inda maganganu suna da matuƙar muhimmanci a yi su a cikin wannan aya, domin ga Annabi Musa alaihi salam ya kama gemun ɗan uwansa ya juruhu ilai. Kai ko ka san duk gemun da aka jawo har me shi ya biyo, ka san gemun ba ƙarami ba ne. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai, ya kama kan ɗan uwansa yana jawo shi zuwa gare shi. Qala yabna umma, sai ya ce masa ya kai ɗan uwata. Bai ce ya kai ɗan uwana ko ɗan babana ba, sai ce ya kai ɗan uwata. Abdullahi bin Abbas ya ce masa ya kai ɗan uwata don ya tausasa mashi, saboda gehen uwa ya fi tausayi, uwa ta fi tausayi. To sai tuna masa da tausayin uwa, sai ce masa ya kai ɗan uwata, tare da cewa uwarsu ɗai ubansu ɗai, shaƙiƙai ne. Da Annabi Musa da Annabi Haruna shaƙiƙai ne, uwa ɗai uba ɗai. Kama sai ce masa yabna umma, ya kai ɗan uwata, don ya tuna mashi da tausayin da uwa take da shi ga ɗanta. To irin wannan tausayi ya mashi shi a nan, akwai buƙata ya tausaya masa a nan. To bayan haka sai faɗa masa abin da ya faru. Ya ce innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. Mutane na, wayannan mutane da ka ban mani amanar su, ka ban mani kula da su, sun raunana ni, da haka ba saurare ni ba. Wa kadu yaqtulunani, sun yi dab da su kashe ni, dan na hana su, kamar da bayanin wannan zai zo. Allah madauki sarki ya ce a cikin suratul Taha, kamar da Muhammad al-Amin Shingiti rahimahullah ta'ala ya faɗi, Annabi Haruna ya ce masu kamar yadda Allah ya ba da shaida da kai ne, wala qad qala lahum Harun min qabl inna ma futuntum bih wa inna rabbakum ar-rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Ya masu magana, gashi Allah na ba da shaidar wala qad qala lahum Harun, Annabi Haruna ya ce masu ya qaumi, ya ce masu min qablu, gabanin haka kafin Annabi Musa ya dawo, ya ce masu inna ma futuntum bai, an jarabe ku ne da wannan abu na bautar ɗan maraki. Wa inna rabbakumur Rahman, ku sani Ubangijinku shine mai jin kai. Allahu akbar. Kuna tuna abin da suka ce can lokacin suka riki ɗan marakin? Me Samiri ya ce masu? Hada ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ce masu yayi Wannan shine Ubangijinku, wato dan maraƙin, kuma shine ubangijin Annabi Musa wanda ya manta da shi. To amma Annabi Harun da ya zo sai ya bi masu da wata hanya. Bai ce masu inna ilahakum ba, daidai da abin da suka faɗa, sai ya ce masu inna rabbakum, don ya nuna masu asalin wanda ya halicce su, ya nuna masu rububiyya, don ya ɗauke tunaninsu daga bautar wanda bai da rububiyya, bai da komai a cikin rububiyya. Allah sa kun gane. In can sun ce hada ilahukum wa ilahu Musa, to shi sai ya dawo da su zuwa ga tushe, ya gwada masu wannan ba ilahu ba ne. Me yasa bai zama ilahu ba? Don bai halitta ba. To ga wanda ya halitta, ku dawo ku bauta masa. Inna rabbakum, lalle Ubangijinku shine Ar-Rahmanu, mai jin kai. Kuma kaga sai ya ce Ar-Rahmanu don ya kwadaitar da su zuwa ga me? Zuwa ga tuba. Mai jin kan da kuka saba ma, in kuka tuba zai ji kanku. To ya dawo da su zuwa ga tushe na cewa Ubangiji shine Rabbu, shine Marbub, shine Rabbu kai wanda yake halitta, ya kage halitta, ya samar da halitta. To wanda ya maku wannan ku bauta masa, kuma shine Ar-Rahman. Sannan ya ce masu fattabi'uni, ku bi ni, ku yi ta batun bin As-Samiri da ya kago maku wannan bid'a, ya sa ku cikin wannan talalabiya, ku bar shi. Fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi ma al'amari na biyayya, abin da ke ce maku ku yi biyayya. To me ya faru? Da yake zukata sun karkace, bata ya zaun bata da karkata sun zauna a cikin zukatansu. Qalu lan nabraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka ce mu kam ba za mu gushe ba muna bautar wannan dan maraki sai Annabi Musa ya zo mana, sai ya dawo. In ya ce mana ba daidai ba ne sannan. Kaga duk wannan dalili ne akan cewa innal qauma istad'afuni, mutane sun raunana ni. Da ya kamata wannan magana ta shiga jikinsu, ta kama hankalinsu. Amma tunda wanda ya faɗe ta ba su ganin shi da idon girma, bai da wata daraja, ba su ganin shi wani mai ƙarfi, wani mai isa, mai iko a kansu, shi yasa suka ƙi bin abin da ya ce. Da haka a nan Allah ya ce innal qauma stad'afuni, mutane na sun raunana ni, sun rena ni, wa kadu yaqtuluna ni, suna dab da su kashe ni. Dan haka wannan shine uzurin da Annabi Haruna ya ba Annabi Musa. To sannan sai ya gaya mashi kuma aibin da ke cikin ɗaukar wannan mataki da ya so ya ɗauka. Sai ce masa fala tushmit biyal a'da, kada ka darantar da makiya a kaina. Wanda wannan yana cikin muhimman addu'o'i da ya kamata musulmi ya yi, kuma yana cikin muhimman addu'o'in da manzo Allah ke yi. Manzo Allah cikin addu'o'in da yake na neman tsari yakan roki Allah cewa wala tushmit biyal a'da, ya Allah kada ka darantar da makiyana a kaina. Duk abin da zai sa makiyayi dariya, ya Allah kaka sa wannan ya faru. To mutane duk sun sani cewa ni dan uwanka ne, ba dan uwa ba kawai, ni shakikin ka ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke da kai. Kuma sun san kai annabi ne, ni annabi ne. Sun san famar da muka yi ni da kai. Yau a ce sun ga faɗa ya haɗa mu ni da kai, ai abin da ya samu. To da ya kai Annabi Musa, fala tushmit bil a'da, kada ka darantar da makiya a kaina, wato kar ka sa makiya su yi dariya a kaina. Ya Allah kar ka sa makiya su yi mana dariya. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kada kuma ka sa ni cikin mutanen da suka yi zalunci. Shine me? Shirka. Kwari wannan mutanen suka yi shirka, ni ba na cikin su, ka kuma san haka. To kar ka sa ni cikin su, ka ɗauki hukunci mai zafi a kaina. To nan take fa sai wannan magana ta ratsa Annabi Musa, sai ya dawo cikin hayyacinsa, sai ya gano lallai matakin da ya so ya ɗauka ba haka ya kamata ya yi ba. Kamata ya tun farko ya bincike, tun da har ya fusata, kuma wannan fusatar ba ta kan shi bace, fusata ce dan Allah. Da haka Allah bai kama shi da wannan laifin ba.
Allah aka yi ma laifi ya fusata, ya yi fushi don an taɓa Allah, ya yi fushi don an haɗa Allah da wani. To duk shi yasa ɗauki wannan mataki. To yanzu kam ya gano ba haka ya kamata ya yi ba, kuma abin da ya yi bai yi daidai ba. Da haka sai ya ce rabbi ghafir, qala rabbi ghafir li wa li akhi. Ya ce Allah gafarta mani. Sai fara gabatar da neman gafara abin da ya wanda ba daidai ba. Wa li akhi, kuma gafarta ma dan uwana. Shi ko me yayi? Me yayi? Me dan uwansa yayi na neman masa gafara? Shi ce wanda Allah gafarta masa, mun ga abin da yayi. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilai. Da haka ya kamata ya nemi gafara Allah. Ta ma dan uwan laifin me yayi? Eh? Ya kasa hana su? La ilaha illallah. Ba ci muka kasa hana su. Ga Allah ya faɗa, wala qad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futuntum bi. Kashi ya hana su? Bai hana su ba? Ya hana su. Allah ya ba da shaida ya hana su. To laifin me yayi? Babu ko? To dan me ne masa gafara? A same zuwa gobe. Ku gano mana me yasa ya ce Allah ya gafarta mashi shi, mun san dalili. To me yasa kuma ya ce shi dan uwansa Allah ya gafarta mashi kuma? Me laifin dan uwan? Zaman shi cikin su ana shirka. Allah ya faɗi ya hana. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa illam yastati fa bi lisani. Ya canza, ya hana. Kwarai. Kuma da ya ce masa a cikin sura Taha, me yasa baka biyo ni ba? Sai ga masa uzuri. Ina gurin jama'a ta dare. In kuma ya tafi shi a shugaba za a dare. To kaji uzurin shi tafiya ta. In ya tafi abin da zai faru ya fi wanda ya faru, ko kuma zai zama ƙwace-ƙwace wanda ya faru. Da ka dai ku gano mana wali akhi, ka kuma gafarta ma dan uwana laifin mai dan uwan yayi.
Masu ware cikin kasa.
Eh?
A haɗa masu ware cikin kasa.
Eh.
Ma wani za su ware karatun cikin kasa.
Su ce me?
Wai su ba san fassara ba. Sai shi ne ce a yi.
Ya ce ya Allah ka gafarta mani, qala rabbi ghfirli. Ya ce Allah ka gafarta mani, wali akhi, ka kuma gafarta ma dan uwana. Nace shi Annabi Musa mun ji laifin da yayi yasa ya nemi gafara. Ya ɗauki mataki, ya ɗauki doka ga hannu kafin ya yi bincike. Da haka ya cancanta ya nemi gafara Allah. Gashi ya nemi gafara Allah. To cewa da ya wali akhi, kuma ya Allah ka gafarta ma dan uwana, shine muka ce laifin mai dan uwan yayi da shi ya nema masa gafara. Tunda shi mun ga abin da yayi. Da haka in ya ce rabbi ghfirli, ya Allah gafarta mani, mun san dalili. To dan uwansa kuma ya ce wali akhi, kuma gafarta ma dan uwana, shi laifin me yayi? Rinja shi aka yi, rinja laifi ce? Sun yi ƙoƙari su kashe shi, laifin shi ne? Da sun yi ƙoƙari su kashe shi, laifin shi ne? Ha, na'am. Eh. Ahsant. Istighfari ba sai an yi zunubi ba. Ba sai an yi zunubi ake istighfari ba. Na farko kenan. Na biyu, za ka yi wani laifi ma baka san kayi ba. Baka ma san kayi ba. Da shi istighfari ba sai an yi laifi ake yin shi ba. Sannan na uku, istighfari yana haifar da kankan da kai da rashin ji da kai. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba dan kuna zunubi ba kuna neman gafara, da sai Allah ya tafiyar da ku ya zo da wasu masu zunubi suna neman gafara. Da in mutum ya wayi gari bai zunubi, kullum sai da'a, kullum sai aiki na gari, to wata rana zai dinga ji da kai, zai dinga gwada ma Allah shi ya isa. To da haka istighfari ba lalle sai an yi zunubi ba, ba lalle sai an yi laifi ba. Na farko kenan. Dan cikin yin sa akwai kankan da kai, akwai nuna bauta ga Allah. Shi yasa an bawa yayi zunubi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan bawa yayi zunubi ya ce rabbi inni aznabtu dhanban faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. In bawa yayi zunubi ya ce ya Allah na yi zunubi ka gafarta mani, domin ba mai gafarta zunubi sai kai. Sai Allah ce mala'iku bawa na yayi zunubi ya san ba mai gafarta zunubi sai ni, Ko shaida na gafarta mashi. Daka ba lalle su kai zunubi ba. Daka dan uwa ce mana ga annabi an dawo yaƙin Tabuka. Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirina wal ansar wal ladina tabauhum. Annabi laifin me yayi? Sannan so nawa annabi ke istighfari? A majalisi ɗaya ana ƙirga ma annabi istighfari so 70. Ba lallai sai an zunubi ba ke istighfari. Na kada ka ce mani to wai shi dan uwan Annabi Musa me yayi da shi Annabi Musa kuma neman masa gafara? Ba lallai sai an yi laifi ba ake neman gafara. Don cikin neman gafara akwai kankan da kai, akwai tawalu'u, akwai kuma hana kai ji da kai. Dan duk lokacin da mutum yanzu misali baka ji sufa yana cewa ba wai su sai suna bin Allah bashi, wai istighfarin shi na bid'a da yake yi ya kai shi ga ji da kai, yana ganin wai har bashi ma yake bin Allah. Haka ji wani ɗan ɗariƙa na cewa wai su ba aljanna suke ba, suna bauta Allah dan aljanna ba ne. To in dai wannan da ke ɗauke da ibada gurɓatatta ɓatatta gurɓata ibada ta bid'a ya yi wa Allah alfahari, to ga ina wanda ke da ibada ingantatta ta sunna? To shi istighfari ana yin shi dan manufofi daban-daban. Manufa ta farko, a yafe maka laifinka, a share shi, a goge shi, ya koma kamar baka yi ba. Manufa ta biyu, bauta ga Allah. Manufa ta uku, hana ji da kai da nuna isa, da sauran manufofi daban-daban. Da haka ba lalle ba ne ka ce mani laifin mai Annabi Haruna yayi da Annabi Musa zai ce ighfir li wa li akhi, ka gafarta mani, ka gafarta ma dan uwana. Da istighfari ibada ne, ba sai an yi laifi ba. Wa adkhilna fi rahmatika, ka kuma shigar da mu a cikin jinƙanka, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Ya Allah, ka shigar da mu cikin jinƙanka, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai.
Alhamdulillah.
Ala rasulillah. Allah ya saka wa malam alkhairi, ya amfana da mu da abin da muka ji. A sai tambayoyi. A wannan dan uwa ya ce akar makallawa, mun ji cewa cire gemu baya halatta. Me hukuncin jami'an tsaro da ake sanya su su aski? Sannan me hukuncin mace idan gemu ya tsiro mata a fuska?
Mace idan gemu ya tsiro mata a huska, wajibi ne ta aske shi. Haka malamai suka ba da fatawa. Laka kaga ba a maganar laifi tun har wajibi ne. Laka mace idan gemu ya fito mata, kuma ana samu wani a ɗaiɗaikun mata ƙwarai, ana samu jefi-jefi cikin mata wadda take da wadatar gashi har a kai ga gashi ya fito mata ga haɓa, to wannan wajibi ne ta aske shi. Za ka ga babu maganar laifi ita a gare ta. Amma jami'an tsaro uzuri ne, lalura ce. Musulmi ba zai bar aikin tsaro ba dan akwai aske gemu a cikin shi, saboda illar za ta faru ga musulmi idan ba su cikin aikin tsaro. Sai dai kawai shawarar da nake ba jami'an tsaro, su nemi gwamnati ta ba su dama barin gemun, tunda muna ganin akwai wasu bangarora na jami'an tsaron da ake bari suna barin gemun, kuma barin gemun bai hana su wani kuzari, bai hana masu aikinsu. To wayanda kuma ba a bari su nema, watakila in Allah ya yarda, musamman yanzu ana siyasa, ƙwarai su yi rubutu su nema, Allah sa a dace.
Wanda ce Allah ya ƙara malam tauhidi. A ko uba zai iya ba ɗan shi zakka tare da sharaɗin cewa babu sutura shi cikin zakar, kuma cin shi ko shan shi a ciki, sannan ba kuɗin makarantar shi a ciki? Haka zalika kuma ɗa yana iya ba iyayen shi zakka, kasancewar dama ba shi yake ciyar da su ba?
Ɗa bai ba uwaye zakka. Wajibi ne ɗa ya wadatar da uwaye har su zama wasu da bukatuwa ga zakka. Amma mahaifa suna iya ba ɗa zakka, sai dai da sharɗi ba da nufin ɗauke nauyin shi da yake kansu ba. Kwarai lallai malamai sun ce alfurur ana ba su zakka, amma usulu ba ba su zakka. Wato uwaye ɗa ba zai ba su zakka ba, amma su uwaye suna iya wa ɗansu zakka. Na.
Me hukuncin tahiyatul masjid bayan sallar asar?
Wajibi ce ko yaushe, saboda cewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Magana ingantatta, wannan umarni ne na wajabci. Sannan wannan sallah sallah ce mai sababi, bata shiga cikin hanin da Annabi ya yi ba na cewa ba a sallah bayan sallar la'asar sai rana ta faɗi. Ita wannan dalilin yin ta ya faru shine shiga masallaci. Da aka magana ingantatta cikin maganganun malamai, tahiyatul masjidi duk kowane lokaci ana yin ta, ko da lokacin hani, lokacin sallah, bayan sallah asuba ne mutum ya shiga masallaci kafin rana ta fito, bayan sallah la'asar ne, duk zai yi, domin sallah ce mai wani dalili a keɓance, bata shiga cikin hana yin nafila bayan wa'annan lokuta biyu da muka faɗa ba.
Masha Allah, barakallah. Da kuma ansar wannan tambaya za mu dakata a wannan tafsirar Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau.